Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allahu a wannan bidiyon, kamar yadda muka saba, za mu yi magana ne akan wanda suke fama da matsalan yawan bushewar gaba, mata kenan. A matsayinki na mace, idan kina fama da matsalan yawan bushewan gaba, gabanki yana yawan bushewa, kin rasa yanda za ki yi, ko kuma amarya ce ke kina fama da matsalan yawan bushewan gaba, la'alla sanyi ne yake kawowa, domin sanyi yana iya kawowa yawan bushewan gaba a mace. Idan tana shayarwa ma tana iya samun wannan matsala na yawan bushewan gaba. Idan tana amfani da magunguna na family planning, shi ma tana iya amfani da matsalan yawan bushewan gaba. To wannan dalilin ne ya sa muka ce to a wannan bidiyon bara mu kawo muku wannan sirri, wannan wata hanya guda ɗaya da za ku yi amfani da ita idan kuna fama da matsalan bushewan gaba, domin ku magance matsalan yawan bushewan nan cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Wanda kuma abubuwan da za mu kawo abubuwa ne wanda ba su da illa, abubuwa ne masu inganci wanda suke da fa'ida, wanda insha Allahu in dai kika yi amfani da su za ki samu waraka a wannan matsalolin na yawan bushewa ko ƙaiƙayin gaba, ko kuma wata ta ce in namiji yana kwanciya da ita tana yawan jin zafi. To duk insha Allahu za a samu wannan waraka ɗin a wannan matsalolin cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwanku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, ga shi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu, kamar yadda muke magana akan wanda suke fama da matsalar yawan bushewan gaba, wanda suke fama da matsalar yawan bushewa, abubuwan da za a yi amfani da su ba wasu abubuwa ne masu wahala ba. Za a nemi garin habbatus sauda, sai a samu garin hulba. Habbatus sauda wadda ake ce mata black caraway ko kuma black seeds, ko kuma da Hausa ake cewa baƙin algaru. To za a samu garin habbatus sauda, sai a samu garin hulba wadda ake ce mata fenugreek. Za a gauraya su guri guda. Idan aka haɗa aka gauraya guri guda, to wannan yawwa, idan aka haɗa aka gauraya shi, aka gauraya shi sosai ya gaurayu, to wannan haɗin shi ne mace take amfani da shi, tana ɗiban kaɗan ta sa gabanta minti 30 kafin namiji ya ta. To in Allah ya yarda, in dai ana amfani da shi a waraka a wannan matsala ɗin cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.